Babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi na jam'iyyarta a nan jihar Sokoto. Jam'iyyar ta yi nasarar gudanar da wannan zaɓen ne ta hanyar sasanci. Hausa Bakwai TV ta kai ziyara ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da aka gudanar da wannan zaɓen. Ta kai ziyarar ne a ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu don gane ma idanunta yadda zaɓen ya gudana. A yayin da ake gudanar da taron, shugaban kwamitin kula da zaɓen, Honorable Dalhatu Aƙibu, a lokacin ne yake gabatar ma 'ya'yan jam'iyyar da Honorable Malami Basakkwace a matsayin zaɓin uwar jam'iyyar. Ya kuma nemi jin ra'ayoyin 'ya'yan jam'iyyar game da wannan zaɓen. A take suka nuna gamsuwarsu tare da biyayya ga zaɓin uwar jam'iyyar tasu.
Sakatare daga Gagi A. An amince. Akwai Alhaji Ibrahim Ciso, Assistant Secretary, Sarkin Adar Konni.
Ina yake?
Ina yake? Umar, National Delegate daga Sokoto South. Mun amince. Mun amince. To, mun gode.
Alhaji Abdullahi Hayatu Bafarawan Gabas ɗaya ne daga cikin jigon jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu. Mun nemi jin ta bakinsa game da wannan zaɓen.
Allah Subhanahu wa ta'ala kawo wani abu wanda za a yi jayayya gare shi, kuma Allah ya kawo maslaha kan abin da aka aikata. Babu abin da aka ba da wanda aka ja da wanda ke ja da wanda ya ci nasara, kowa da kowa ɗan jam'iyyar PDP na jam'iyya ba ta da dama ba ta da hagu, kowa na ta. Saboda haka waɗanda suka kashe kuɗi suka tasowa, muna godiya gare su matuƙa gaske. Muna wa Allah godiya, shugabanni haɗa kan jam'iyya da al'ummar jam'iyya baki ɗaya. Assalamu alaikum.
To, a gaskiya ni na ɗauki cewa duk abin da an kai siyasa an kai, kuma ƙarshe ya bayyana haka. Mutane sun yi to takara daban-daban, Allah ya san ban nema ba, cikin iya Allah consensus ya haɗu bisa kaina. Ni na ɗan yi ƙorafin cewa to ɗan takara na shugabanci, an ka ce ba damuwa, ai siyasa kowa ya san tushen siyasa party, saboda tsarin mulkin mu na Najeriya bai baka damar kai takara ba sai kana da jam'iyya. To shugabancin jam'iyya ga duk wanda adda mission na takara kowace iri mataki na ci gaba mataki.
Daga jihar Sokoto, Rashida Abubakar Tambuwal, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.